Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, yan uwa muna maku barka da yau, barkanmu da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka. Muna yi makuwa da kuwa fatan alkhairi da fatan bukatunmu na zahiri da baɗini Allah shi biya mana, Allah ya saukar da alkhairi a gare mu albarkacin Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da fatan mun yi maulidai lafiya an gama lafiya, to Allah ya sa mun dace albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A kamar yadda aka sani yan uwa, kamar kullum insha Allahu a wannan gida mai tarin albarka yau muna ɗauke da wani jalabi mai ƙarfi. Jalabi ne mai ƙarfi insha Allahu. Za a gan shi ɗan kaɗan babu yawa, to amma kuma akwai zafi. Za ka gan shi ɗan kaɗan ba yawa amma akwai zafi. Wannan jalabi insha Allah in aka yi shi yanda muka yi bayani bi iznillahi ta'ala za a ga fa'idar wannan jalabi bi iznillahi. Wannan dafa'i kuma yadda ake aikata shi insha Allah idan aka yi sallar magarib aka gama, a daga nan har zuwa lokacin isha'i ake wannan jalabi. Shi kaɗai ne lokacin shi, daga magariba zuwa isha'i. Insha Allahu idan kana da buƙatar jalabi Allah ya buɗa ma a cikin harkokinka, to lokacin da kai sallar magariba za ka yi nafila raka'a biyu, Fatiha da alam na sharaha raka'a ta farko, raka'a ta biyu Fatiha da inna anzalnahu. Idan ka karanta waɗannan to sai ka sallama sallah, sai ka yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, sai ka karanta wannan aya la maqdu'atin wala mamnu'a. Za ka karanta wannan aya la maqdu'atin wala mamnu'a, za ka karanta ta a ƙafa 775. Ya haka za ka karanta ta ƙafa 775. Insha Allahu bayan magariba zuwa isha'i, kafin a yi isha'i ake so ka haɗa wannan sirri, ko da an kira ba matsala. Kada dai a gama sallah baka abin nan ba. Allah so in ana sallah da wuri masallacin ku kana iya taya inda ba a sallah da wuri, inda ana samun tazara kamar ta awa ɗaya insha Allahu lokacin ka gama duk abin da za ka yi, to insha Allahu kana gamawa sai ka yi addu'a. Za ka yi wannan jalabi a kwana 7 insha Allahu. In ma ka so dawwammamen arziki to duk rana kana iya yin wannan jalabi bi iznillahi ta'ala, saboda sirri ne mai ƙarfi yan uwa, a riƙe shi da kyau sosai, a aiki da shi. Saboda ƙarancin lokaci kuma mukan taƙaita a nan sai sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.